Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Babura Hausa TV, tashan nan da ke ilmantarwa kuma ta faɗakar ta nishaɗantar da masu sauraro. To har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna 'Yar Jagora, Kishi ko Butulci. Takensa kenan, Kishi ko Butulci. Sunana Ɗan Malam Babura, ni na rubuta kuma nake karantawa. Ku yi mana subscribe, ku yi like, ku taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora shiri a kan lokaci. Mun gode.
Wannan bara ita ce sana'ar Baba Yabi. Kullum aikin kenan, rani da damuna, kaka da bazara, sanyi ko zafi, babu abin da yake katse Baba Yabi hanzari wajen fita yawon bara. Da ita take ci take sha. Baba Yabi ta yi 'yan jagora da yawa da suka zarce ƙididdiga daga cikin jikokinta da yaran gari. Domin duk wanda ya yi mata jagora baya rasa 'yan silalla. Yara da yawa suna ɗoki da rububin zuwa bara da Baba Yabi, duk da irin faɗa da rashin godiya ta Baba Yabi, amma hakan baya hana yara rububin zuwa yawon bara da ita. Yara har faɗa suke yi da ajiye layi, yau idan wannan ya je, gobe wannan ne zai je. Amma daga ƙarshe Baba Yabi duk ta watsar da su, sannan take ɗari-ɗari a kan wanda za ta je bara da shi. Tun lokacin da ta ankara da cewa yaran da ke rububin zuwa bara da ita suna yi mata fafalolo ne. Daga cikin 'yan jagorar da Baba Yabi ta yi kafin Munau, akwai biyu daga cikin jikokinta da suka yi ƙaurin suna, wanda kullum cikin kwashe musu albarka take, wato Kuluwa da kuma Talle. Kuluwa jikar Baba Yabi ce, tun tasowarta ba ta haura shekara 8 ba, Baba Yabi ta fara ɗaukanta suna yawon bara, har zuwa lokacin da Kuluwa ta yi wayo suke zuwa har cikin kasuwar Dawanau. Kullum idan suka tafi bara suka dawo, Baba Yabi za ta ɗauki wani abu ta bata daga cikin abin da aka samu na kuɗin bara da kuma yin abin ciye-ciye. Yau da gobe babu wuya, a kwana a tashi Kuluwa tana girma, idanunta suna buɗewa har dai ta zama budurwa. Saboda Allah ya ba ta ƙirar jiki, ta kasance tana da ɗaukan ido da ɗaukan hankalin samari. Kuluwa sai ta zamo sinadarin samun ƙaruwar kuɗaɗen shiga a wannan sana'a tasu ta bara. Da yawa samari sukan ba su sadaka ne saboda su ɗauki hankalinta har su samu su yi magana da ita. Baba Yabi ta lura da yadda samari ke yi wa Kuluwa magana idan sun fita bara. Duk da idanunta a rufe suke, amma babu abin da kunnuwanta ba sa jiye mata daga furucin magana zuwa ga duk wani motsi. Babban abin da ya ƙara baiwa samari damar yi wa Kuluwa magana shi ne yadda ta kasance mara kamun kai, saboda yadda ta taso a rayuwarta babu abin da ta sani sai yawon bara, fatanta kawai a ba su sadaka. Don haka in dai za ka ba ta, to za ka samu fara'arta. A haka abu yana tafiya, Baba Yabi tana farin ciki, hakan ya sa take kyautata wa Kuluwa saboda yadda suke samo kuɗaɗe. Don haka da kanta take siya mata kayan kwalliya, ta yi mata ɗinki. Ba sa fita sai Kuluwa ta caɓa kwalliya, ta yi ado saboda ta ɗauki hankalin samari su samu kuɗaɗe da yawa. Abu ɗaya ke damun Kuluwa da Baba Yabi tun tana yarinya, kullum cikin shan faɗa da masifar Baba Yabi take, ga rashin godiya da uzuri a wajen Baba Yabi, har ya zamto Kuluwa ta saba da wannan yanayi. Daga ƙarshe har ta kai ga idan Baba Yabi tana yi wa Kuluwa wannan faɗa, ita ma sai ta shiga ramawa. Wannan ya ƙara buɗe wani shafi na rashin kunya da ƙwarewa a zagi a cikin rayuwar Kuluwa. Haka kullum suke fitowa bara da Kuluwa. Yau a yi faɗa, gobe a ƙare da zagi da zumbura baki. Wani abu da ya ƙara buɗewa Kuluwa ido tare da jiyar da ita daɗin kuɗi shi ne yadda ake ba su sadaka kala biyu, wato idan za a ba su sadaka sai su ce, ga wannan na tsohuwa ne, wannan kuma na ita Kuluwa ne. Abin ya ba ta mamaki, ga yadda take samun yabo cewa tana da kyau da takan ji a bakin samari. Wannan kyauta da aka fara yi mata ya sa ta lura da cewa ita ma ba ƙaramin kuɗi take samu a cikin wannan yawon bara ba.
Wannan shi ya ƙara buɗe wani shafi mai zaman kansa a rayuwar Kuluwa, wanda samari ke yi mata kyaututtuka da kuma yaba ta da yadda suke rububin zuwa gare ta, suna zuga ta da cewa ita ɗin kyakkyawa ce. Asabe mahaifiyar Kuluwa a baya ta fara iƙirarin ba ta son wannan yawo na bara da ake zuwa da Kuluwa, saboda Baba Yabi ba ta yi wa yarinyar adalci, ba ta ba ta kuɗi da yawa, bayan kuma suna samowa da yawa. Lokacin da Asabe ta fara yi wa Baba Yabi barazana da hana ta zuwa bara da Kuluwa, ta girgiza matuƙa, saboda tana ganin a yanzu an buɗe wani shafi da samunsu ya fi na baya yawa. Kamar dai kullum, yau ma sun dawo daga bara bayan sallan magariba. Suka shigo gida, Asabe na ƙofar ɗakin ta zaune tana kwaɓa rogo za ta yi ɗan wake. Baba Yabi ta jiyo Asabe na faɗin, "Ke dai wannan tsohuwa ba ki da tausayi, ki ɗauki yarinya tun safe, amma kina ganin yamma ta yi ba za ku nemi hanyar zuwa gida ba har sai an yi sallan magariba sannan za ku dawo, kuma abin da za ki baiwa yarinya bai taka kara ya karya ba." Baba Yabi ta ce, "Haba ke kuwa Asabe, ina son Kuluwa fa, ba kya ganin jika ta ce, kuma yarinya da farin jini na hana ta tsayuwa da samari. Da fa har za mu taho sai wani saurayi ya tsayar da mu." A cikin kwanakin nan haka Baba Yabi take ƙasa da murya ba ta yi wa Asabe kwarwa, saboda tana tsoron ta hana Kuluwa yi mata jagora zuwa yawon bara. Don haka ta ƙarasa ƙofar ɗakinta ba tare da ta ja maganar ba. Ita dai Kuluwa ba ta ce komai ba, ta ja Baba Yabi har ƙofar ɗakinta. Baba Yabi ta ce, "Kuluwa, riƙe min ɗan buhun nawa na lalubo mukullin ɗakin." Ita kuwa Asabe tun da ta ji zancen saurayi ne ya tsayar da Kuluwa, to ta san yau hannun Kuluwa a jiƙe yake. Bayan Baba Yabi ta sallami Kuluwa, ta wuce inda mahaifiyarta Asabe take a ƙofar ɗaki. Asabe tana washe baki, Kuluwa ta nemi guri jaɓar ta zauna a ƙasa, tare da cire hijabinta da ɗan kwalinta, ta ɗaga labulen ɗakin ta watsa su ciki. Ta tattare siket ɗinta ta yi zaman dirshan tana faɗin, "Baba, yau na gaji wallahi." Asabe ba wannan take son ji ba, da haka ta mai da zancen da faɗin, "To in ce dai yau kin samo abin arziki ko? Gama na ji an ce saurayi ne ya tare ki." Kuluwa ta ce, "Ai baba, yau kuɗi na samu da yawa, bari fa ki ga." Nan fa Kuluwa ta tura hannunta cikin bireziya tana ciro kuɗi, kuɗi kamar ba za su ƙare ba. Ƙarshe sai da ta cire rigar gaba ɗaya sannan kuɗin suka gama fitowa. Asabe farin ciki ne ya kama ta haɗe da kyarmar baki na rawa ganin kuɗin da Kuluwa ta fito da su. Ta ce, "A lalle yarinyar nan zan je da ke, ban biyar na baki 10 'yar gaban goshi na." Kuluwa ta bata hannu suka kashe kamar ƙawaye. Asabe ta ce, "Ban labari, ya aka yi yau na ga kin samu kuɗi da yawa?" Kuluwa ta yi ƙasa da murya har da kare bakinta da hannu ta ce, "Wallahi duk wanda ake ban ne, yanzu fa na fi Baba Yabi samun kuɗi. Kuma kin san me nake yi wa Baba Yabi yanzu?" Asabe ta ce, "A'a, sai kin faɗa 'yar nan." Kuluwa ta yi ƙasa da kunnenta ta ce, "Idan aka bani kuɗi na baiwa Baba Yabi, ni ko sai na haɗa da su, na ƙi bata na haɗa da nawa." Asabe ta kwashe da dariya ta ƙara baiwa Kuluwa hannu suka tafa. Yadda suke abin kamar ƙawarta, sannan ta ce, "Yauwa, haka nake so, ai ba ita kaɗai ke son kuɗi ba, daga yau raba daidai za ku riƙa yi da ita. Babanku ko ƙwayar masara ba ba mu yake yi ba. Mata tsaya jikin tsohuwar banza ta haifo mana asararren miji." Kuluwa ta yi dariya ta ce, "Ke baba, baban namu kuma, baban naku me yake amfana mana?" Asabe ta faɗa. Kuluwa ta ce, "Baba, na manta, bar na shirya, Jauje ya ce yau zai zo fira yau. Na ce ya siyo mun kifi." Zuwa ƙarfe 8:30 na dare sai ga Jauje ya bayyana a ƙofar gidan su Kuluwa, ya zauna a kan babur ɗinsa roba-roba ya tura aka kirawo masa Kuluwa. Lokacin Kuluwa har ta yi wanka ta yi shigar da suka tsara za ta yi. Jauje dai shi ne saurayin da ya fi samun shiga a wajen Kuluwa daga cikin samarin da ke tsayawa da su. Kamar dai sauran, shi ma a wannan yawon barar ya ganta. Jauje irin samarin nan ne da ke bibiyar mata da soyayya irin ta romantic love. Yau yana gurin wannan, gobe yana gurin wancan.
Tun da idanunsa suka sauka akan Kuluwa, ya shiga nazarin yadda zai shiga jikinta ta hanya mai sauƙi ya samu ya shiga jikinta, saboda ya lura da son kuɗi da Kuluwa take da shi da kuma rayuwar da take ciki na talauci. Kana ganin ta budurwa kamar wannan, amma tana yawon bara layi-layi kullum tun safe har dare. Don haka jan ra'ayinta ba zai yi wuya ba, a cikin sauƙi kuɗi zai jawo mata su, domin babu wata alama ta kamun kai a gurin almajira 'yar jagora irin Kuluwa. Kuluwa irin jikin mahaifiyarta Asabe gare ta, tana da gaɓoɓi da jikin girma. Abu ɗaya zuwa biyu kawai ta rasa, wato tarbiyya da kulawa zuwa kamun kai.
To masu sauraro, za mu kwana a nan sai ko mun haɗa episode na gaba. Ku bayyana mana ra'ayinku akan wannan labari da muke kawo muku a comment section. Kada ku manta, subscribe, like ɗinku yana ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku daɗaɗɗen littattafai masu nishaɗantarwa. Mun gode.